To fa, Danfo ya kirawo kansa ruwa bayan da ya zagi Very Dark Man. Abdul Turaki ya yi kaca-kaca da Nafisat Abdullahi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a halin yanzu muka hangi wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Danfo. To a halin yanzu fa ya kirawo kansa ruwa bayan da ya zazzagi Very Dark Man. Ku biyo mu ku ji asasin maganar. To da fari dai fa a gaskiyar magana wannan abu ba wai zaginsa fa ya ba, a'a, Very Dark Man ya fito ya wasu kalamai ne akan addinin Musulunci, inda Very Dark Man ya ce akwai iyayen da suke ɗaukan 'ya'yansu suna kaiwa almajiranta, kuma ba wai a gabansu suke ajiye su ba su yi karatun, a'a, suna kai su ne wani gari wanda ba a kusa da garin da suke ba. To a halin yanzu fa gaskiya ce abin da Very Dark Man ya faɗa. To amma a halin yanzu ra'ayoyin mutane sun bambanta, inda wasu suke goyon bayansa, wasu suke akasin haka. To a halin yanzu fa Danfo yana cikin wanda suke goyon bayansa. Shine muka kawo muku faifan bidiyon ku gani idan ku. Kar ku manta, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu mai albarka, ku daure ku danna min subscribe, kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, ga faifan bidiyon sai ku gani idan ku.
To jama'a, abin da Very Dark Man ya faɗa game da arewacin Najeriya, ko ka so ko ka ƙi, gaskiya ya faɗa. Idan ma akwai kuskure a cikin maganganun shi, bai wuce a samu kashi 3 a cikin kashi 100 ba, amma 97 gaskiya ne. Mu tsaya mu gaya ma kanmu gaskiya. Sannan da farko ba sukan almajiranta zan yi ba, saboda tana da asali a cikin Musulunci. Kai ne ka tura ɗanka almajiranci ya bar garin da kake, baka san cinsa ba, baka san shansa ba, baka san ya yake rayuwa ba, baka san tarbiyyarsa ba. Eh, ka tura shi wai a matsayin ya je ya karatu. Bayan kai garin da kake akwai tsangaya na almajirai, baka bar shi a wajen ba, sai ka tura shi wani gari. To amma ka sani zamanin ya canza, zamanin da kai daban, zamanin da yanzu ake daban. Yanzu babu zaman lafiya, zamanin ta gurɓace. Yara nawa aka kama ana luwaɗi da su? Yara nawa? A garin da kake akwai tsangaya. Why not ka ɗauki ɗanka ka saka shi a wannan tsangayan da yake cikin garinka? Idan yaron ka yi karatu, maimakon ya je bara ya dawo gida, ka ji ya yi karatu, ya lafiyarsa, ya cinsa, ya shansa. Amma sai ka ɗauka sai ka tura shi wani gari. Ba karatu ka tura shi ba, kawai kana gudun nauyi ne, kana gudun talauci, ba za ka iya riƙe shi ba. Mafi akasarinku a cikin kashi 100, kashi 90 da wannan manufar kuke tura su, gudun talauci, ba za ku iya kula da su ba, ko sai ku tura su almajiranci. Amma babu yadda za a ce kana da ɗa, kai da aka baka amanan shi yana yaro, lokacin da yake buƙatan ka kusa da shi, ka tura shi wani can uwa duniya. Babu soyayya, bai san soyayya ba, bai san jin ƙai ba, bai san komai ba, yana wajen bara. Muka ce wannan yaron zai tashi zuciyar shi fari. Haba. Ai ana nuna ma yaro soyayya ne tun lokacin, ana nuna mutum soyayya ne tun lokacin yana yaro. A saka shi akan turba. To kai wani turba ka saka shi? Sannan almajirancin nan da kake gani, za ka iya sa ɗanka a tsangayen da kake garin da kake, in ya je ya dawo, ya dawo gidanka ya zo ya zauna. Amma babu yanda za a yi kuna tura 'ya'yanku wasu gari ba ku san ya tarbiyyarsu yake ba, wai ku ce kuma ana kan daidai ba ne. Wallahi dole sai Allah maka hisabi. Ka bar magana wai karatu ka tura shi. Karatu za ka iya zaunar da yaro a gida ya yi karatu, ya je makaranta, ya dawo, kana kula da lafiyan shi. Su wannan bidiyon ku yi haƙuri gardawa da menene, ba wai na yi wannan bidiyon da niyan cin mutuncin ku ba ne. Gaskiya kwaɗe ne, zamanin ta canza, zamanin da daban na yanzu kuma daban. To ya kamata tun da zamani ya canza sai a sauya salon abin saboda gyara. Amma babu yanda za ku ringa ja mana zagi ana cin zarafin mu. Yanzu ka je ka duba Lagos. Wallahi ka je Lagos ko Ibadan ƙasan gada, ka je ka ga zallan Hausawa ne. Abin ya zama sana'a. Neman kuɗi kawai ake yi. To ta ya za a ɗauke mu da muhimmanci? Ta ya ba za a zage mu ba? Kuma dole in an zage mu haka, dole ko muna so ko ba ma so haka za mu ɗauka. Wasu ne suka ja mana.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Abdul Turaki ya yi kaca-kaca da Nafisat Abdullahi.
A halin yanzu shi ma fa ya danno ƙirji a cikin wannan rikici na Nafisat Abdullahi da kuma malamai. Hakan dai ya biyo baya ne tun lokacin da Nafisat Abdullahi ta ce ai aure ba komai ba ne a addinin Musulunci, sannan kuma ita ba za ta je ta yi aure ba a mayar da ita baiwa. To wannan kalamai da ta faɗa dai mutane sun jawo haushin wa'annan kalamai, sannan ni ma kuma fa ina daga cikin wa'anda suka ji haushin wannan abu, domin kuwa ke fa in dai baki gyara kalamanki ba ko kuma kin fito kin janye, to wallahi ke muguwar jahila ce. Na faɗa na ƙara faɗa. To mu dawo akan maganar da muke yi. To maganar da muke yi fa a halin yanzu shine Abdul Turaki ya yi kaca-kaca da ita Nafisat Abdullahi, inda ya mata wankin babban bargo. Masu sauraron mu, ga faifan bidiyon sai ku gani idan ku. Kar ku manta, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu mai albarka, ku daure ku danna mai subscribe, kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga faifan bidiyon sai ku gani idan ku.
Fim ɗin ma da ake yin shi wannan kaddara ɗin nan, wallahi akwai alamar tambaya akan shi. Ni ban ma yadda Abdul Ahmad ne mai fim ɗin nan ba. Dalilin da gaskiya, Nafisa Abdullahi, za mu iya cewa kin yi matuƙar babba asara. Dalilin da yasa na ce kin yi asara dalilai ne guda biyu zuwa uku. Yanzu duk iskancin da yake gabatar da shi a doron duniya, ki rasa inda zaki sauke wannan iskanci sai akan addinin Musulunci. Fito na fito zaki da addinin Musulunci. Ki rasa me zaki kalubalanta sai addinin Musulunci. Kina maganganu me yasa za a yi aure, me yasa za a haihu, me yasa za a yi kaza. Duka maganganun ki sun nuna cewa ke addinin Musulunci da shi kike adawa. Ko ki fito ki ce kin kafirta ne, ba za ki fito ki kafirta ba. To ko kwangila kika anso ke wannan fim din ma da ake yin shi wannan kaddara ɗin nan, wallahi akwai alamar tambaya akan shi. Ni ban ma yadda Abdul Ahmad ne mai fim ɗin nan ba. Dalilin da yasa abubuwan da yake cikin zuciyarki shi kuka ɗauko ka kawo mana a matsayin fim, al'umma da yawa suke kalla. To jan hankali ga waɗanda suke da tunani, duk wanda yake da tunani, ka bar 'ya'yanka ko matarka suna kallon wannan fim ɗin babban hatsari ne a wajenka. Domin me? Domin suna nunawa aure bai da daraja. Duk macen da ta yi aure wahala za ta sha, ƙalubale za ta fuskanta. A ce kin yi aure sama da maza huɗu ko biyar, a ce duka baki samu na kirki ba, kina nufin mata ne kawai suke da hali na kirki. Wato duk wanda zai yi aure wahala zai sha a rayuwar aure. Saboda haka ƙungiyar kare mutunci ta yi Allah wadai da ke, kuma ta yi maganganu marasa daɗi a kanki. Magana ta domin Allah, kin yi asara, kin yi babba asara. Kuma inda baki shirya, muna fatan Allah subhanahu wataala ya tsine miki. Dan abubuwan da yake yi, kina son ki ja mutane ga halaka na ki kai su wani guri wanda za su dulmiya cikin halaka su ɓata ga baki ɗaya. To ko kwangila kika amso, kwangila ki ba za ta yi tasiri a arewacin Najeriya ba. Domin duk wannan iskancin da kika ga ana cewa 'yan arewacin Najeriya ba su da mutunci waye da waye, to suna mutunta addinin su. Ki bincika ki gani, duk wanda ya taɓa martaba addini ba a mai da wasa a arewacin Najeriya.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu Danfo ya kirawo kansa ruwa bayan da ya zazzagi Very Dark Man a masana'antar TikTok. Inda a gaskiyar magana fa hakan ƙarya ne, duk wanda ya fito ya ce wai Very Dark Man ya karɓi zagi daga hannun Danfo to ƙarya ne. Gaskiyar magana dai kawai Danfo ya fito yana goyon bayan Very Dark Man akan Very Dark Man wasu kalamai da ya yi a addinin Musulunci, ko kuma dai ya tura wa wasu daga cikin waɗanda suke tura 'ya'yansu almajiranta. Kuma gaskiyar magana fa abin da Very Dark Man ya faɗa gaskiya ne. Sannan kun ga yadda Abdul Turaki ya yi wa Nafisat Abdullahi wankin babban bargo, inda ya wawwanke ta ta tas, sannan kuma ya haɗa mata kayanta ya kore ta daga masana'antar TikTok. Sannan kuma ya ce ƙungiyar a kare mutunci tana alawa da ita. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labarun TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.